Zuwa ga Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara, da kai da 'yan majalisarka, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ka sani wannan arziki da dukiya da Allah ya baka, sai Allah ya tambaye ka ɗaya bayan ɗaya, ya aka yi ka same su kuma ta yaya ka kashe su. Saboda haka mun ji labarin cewa ka sa challenge ɗin wata waƙa, Jagaba sai ya shiga bila, kuma ka yi alkawarin wasu kuɗaɗe wanda za ka ba mutanen da suka yi challenge ɗin wannan waƙa. To ka sani wa'innan yaran da za ka ba wa'innan kuɗaɗe da ka yi alkawari, wanda an yi estimating ya kusan naira miliyan 150, da motoci da iPhone da mashina da kuɗaɗe da komi da komi da ka ce za ka bada, an yi estimating ya kusan naira miliyan 150. To wa'innan yara da za ka ba, yara ne wanda ba sa taimakon iyayensu, ba sa zuwa aike a cikin gidajen iyayensu. Yara ne 'yan sharholiya, mafi yawancinsu ma da sun samu wannan abun hotel za su je su kama, su ɓannatar da wannan dukiya da suka samu, su ɓannatar da wannan alkhairi da kai musu. Ka sani wa'innan yaran suna da iyaye. Ya kamata a ce ka je ka samu iyayensu, ko kuma akwai dattawa a cikin gari, ga kasuwanninmu nan, za ka ga dattawa nan a cikin kasuwa, za ka ga tsoho ne bawan Allah, abin da yake siyarwa baya wuce na jalin naira 3,000, amma za ka ga ya gagare shi. Amma ka ɗauki kuɗi naira miliyoyi kana ba yara 'yan iska wanda ba abin da za su yi da shi, ba su taɓa taimakon iyayensu ba, ba za su taimaka ma kowa a rayuwa ba, illa su je su yi sharholiyarsu. Saboda haka kirana a gare ka shine, wa'innan kuɗaɗe da ka ce za ka raba ma wa'innan yara ko kuma wa'innan wanda suka yi wannan challenge, ka ji tsoron Allah, ka nemi mutanen kirki na gari, bayan Allah wanda suke cikin kasuwanni, wanda jalin naira 5,000 ma ko 10,000 ya ishe su su ciyar da iyalinsu. Akwai bayan Allah da ga iyali, ga 'ya'ya, ga yanayi na rayuwa ya canza musu kwata-kwata, naira 1,000 ba sa iya samu a rana, kuma kullum za su fita nema. So ire-iren wa'innan su ya kamata ka taimaka mawa. Amma ka ɗauki kuɗi ko kuma ka yi alkawarin za ka ba 'yan iskan yara kuɗi wanda ba su da wani amfani a cikin al'umma, illa kawai su zo su ta haifar da barna a doron ƙasa. Saboda haka muna kira a gare ka da ka ji tsoron Allah, ka sani dukiyar da Allah ya baka sai Allah ya tambaye ka ɗaya bayan ɗaya. Allah ya sa ka ji kuma ka fahimta. Wassalam.